Wai ba su son su ga irin haka a wannan karo. NPP flag bearership race: Kennedy Agyapong to submit presidential nomination forms on Wednesday. Gobe insha Allah Kennedy Agyapong ya je ya submitting forms da ya ɗauke na neman ya saya ma NPP takara, wato na nema ya saya takara na neman ya zama wato mai rikon ma NPP tuta gabanin zaɓe da za yi na 2028. Har wayo ba yana tambaya, "What has changed now and why?" Yayin da yake ba da martani da religious and tribal attacks da ake kawowa a kan shi. Bryan Acheampong kuma wai bai blame Bawumia ba, wai shi bai yi batu, bai ce Bawumia ya bar aka NPP ta wato ta yi asara zaɓe da aka yi 2026 ba. We've all seen the video inda yake cewa kaman wai don Bawumia ya zama dan Mamprusi, shi sa bai kamaci a ba shi dama ya zama flag bearer NPP ba, saboda Kusasawa ba su vote ma dan Mamprusi. That's it. Ridge Hospital attack, har wayo firan ana nan ana yi. Jiya mun gaya muku NDC Spain sun condemn hari da aka kai ma nesosi, inda suke urge discipline and compassion in the health care. Haka ɗin minista kuma ya ce an kakkama wasu dangane da wannan abu da ya afku a Ridge Hospital, but hawa yau ba mu san waɗanda aka kama ba. Helicopter crash, an soma a bincike wanda aka doki aka ba US Air Force su yi ko su taimaka a yi. An soma, inda aka ce nan da kwana 30 an samu a rahoto. Shi sa batutuwan kenan da za mu duba da safin nan a kan shirin Tsarin Safiya, kamar yadda muka saba yi kowace rana. Da zu babban yaya Jallo, hakan ka turo mini wani sako da nike karantawa, amma ban iya na karanta duka ba. Maganan da yi kake gayawa duka ne kayi wasi da wato zatutuka da wasu mutane suke yi a kan Bawumia na cewa kaman wai don Bawumia ya fito Mamprusi ne, shi yasa NPP ba su ƙoƙari cikin zaɓe da aka yi 2020. And you gave some history regarding how the NPP fared in previous elections da aka yi cikin Ghana. You went all the way back to 2000 and 2004, of course, 2008, 2020, 2020, 2016, 2020 and 2024. I think it's a good piece. Irin haka muke buƙata wurin masu kallonmu, inda ka ce Dr. Bawumia successfully turned one of the five regions into an NPP stronghold, which is the Northeast region. We won in 2016, 2020 and 2024. Argument in Kane, hitherto it was very difficult for the NPP to lay hands on any of the regions in the north. Yana da wuya ƙwarai da gaske. But for the very first time, the NPP has been able to turn one of the regions, which is the Northeast, into a stronghold. And you backed this claim by the 2016, 2020 and 2024 elections. Even though in 2016 shi ba create Northeast region ba, but then according to you, kana nuna cewa kaman sakamakon zaɓe da aka yi, constituencies da suke wajen, Bawumia ya, I mean NPP sun yi nasara. Shi ka ce if we can unite and whip up enthusiasm among our 2.7 million people who didn't vote in 2024 to vote in 2028, we are winning with Dr. Bawumia, inshallah. Baban Yaya Jallo, haka nagode ƙwarai da gaske. I am one person who doesn't support tribal politics. It's a dangerous thing to do. And if there is one party in Ghana that already suna suffer inda ya zo wurin siyasa da ake sa kabilanci ciki, that should be the NPP. And I do not expect the NPP to entertain internally tribal politics, because right now it is looking like the party ya shrink.
Support base in party ya shrink to just two regions. That is what it is. And so it is something that the party has to look at carefully. Sannunku da zuwa once again. I don't know, chairman.
Yeah.
Na suma da kai.
Very well. Very well. Very well. San dai yana dai abin yake tafiya kowane lokaci dai. Na ga ko masu kallon mu muke musu gaisuwa sosai. Saboda my friend, to be honest with you, in my community, in my constituency, in my municipality, Ayawaso North, mutane na duba sosai. So it's like from Monday people be asking me one time gobe, one time za fara, Tuesday, one time za fara. To my big boss, Honorable Yusuf Jaja, MP, Deputy Minister, na gaisuwa ƙwarai da Hajiya Farida Jaja. Alhaji Majesty da Shehu, wani guy zai zo yake ce mai ya kazan Shehu, Shehu Nyas, sai Shehu Inyes. Yanzu an kowane Shehu Inyes. Shehu na gaisuwa da safin ga kuma Alhaji Taylor da Alhaji Gabi Hayes, unguwan Asaman Orlando kenan daga Ladidi, na gaida ku duka. Ya yawa suna fi na gaida kowa da mutanen Dodo kuma na gaida su ƙwarai. Malafar yau Allah ya kamu kuma za mu zo mu faɗi abin da ka bamu, za mu faɗi saboda cin gaban kasanmu. Do ina nan a matsayin party ne, kuma in ba kasa ba party. Is that okay? In ba kasa ba party, kamar in ba kai ba ka rufe fulla, saboda in ka samu fulla, in ba kai me za ka rufe kai?
Ka sa gwiwanka.
Gale gari bai waye ba waye. So in actual fact, yanzu mu je Akwatia ko mu je Rich ko dai mu je NPP?
Fara da Akwatia.
Okay, malafari, abin da ke cikin ni straight away, because of waɗansu NPP executives, national executives, suna so suna seek for re-election na, ko ya fito ya fada abin da ba shi nan ciki. Makanan, you see, kana magana mutanen da aka waye ni sun kore cikin sanin siyasa. Yanzu Haruna Muhammad ya zo batun Akwatia by election, yana kawo allegation, yana zargi MP NDC za ya ga an ji an so uniform za a ba mutane a je Akwatia, a je a disturb ko su gama da yan tsaro, police, abin ya zama in the favor of NPP. You see, sometimes ba in dai as at now, in dai za ka adopt wani strategy da ya faru in 2024, whether before the election ko other by elections na, being an officer, I was expecting kamar da ya bar wannan maganganun da yake yi na a ba su Alhaji Sawa su yi, because Alhaji Sawa ya yi ya tashi nan shi kenan. Alhaji Sawa da shi ya yi ya tashi wuce, ba wani problem. Amma national officer, deputy general secretary, ka zo kana zargi kamar NDC za su recruit wurin su su kara kan aljiyo ce kamar uniform za a dunki a kara a je a step daga Akwatia. Abin da ya manta ne da NPP da NDC manya suka meet IGP batun Akwatia aka yi, sai kowa ya bada assurance shi kamar mu abin da muke so ne in the part of NDC, kamar mu mun aikin nan duka yana hannun police. Kuma NDC sun gaya ma supporters kamar ba anybody wanda zai je wani abu da ba sa shi ba, they will pick him and give it to police. That is on Akwatia. Abinda aka yi ma alkawalin mutanen Ghana da police kenan. Kamar mu yan NDC, wanda ya je wurin zai je ya kawo the step, za mu kama shi, ba police law ya deal da mai shi, because this is on record, kowa ya ji abin da aka faɗi. NPP national organizer Nana B ya ce kamar su still they will protect themselves. Kaga inda nake kamar is one of the reckless statements so far. Apart from kun je wurin law enforcement agency, law enforcement agency kun je wurin su kuka yi magana kuka dace, say you come to the national television be saying that so they still do not believe in Ghana Police Service, because kana IGP ya ga musu kamar ba wani, they don't need any military person there where they have the men to protect Make sure kamar an duba yanda election by election na Akwatia zai zo peaceful, because you see, we are not at war, Malam Fari, we are not at war. It's a contest of ideas. Kuma wanga abu, it is a constitutional provision, ba yanzu abin ke farawa ba. Go there and do your campaign and make sure people, mutane sun vote ma, because at the end ba ƙarfi bane, it's about the voting. So to me, abinda na san suka ce NPP suke faɗi wannan, it seems like they don't learn from their past. And because at the end of the day now, in they kai wani abu, if you are still doing the wrong thing, don't expect a good I mean, a good result. If you are doing something, say yana baka the same results, if you no change, you no get different results. They're still in that slumber. Come on, I don't know the thing ya bari, they don't want to learn. Malam Fari, to be honest with you, kai dan jarida ne. Tun da NDC zo power January 7 up to now, ba mu yi wani recruitment from any abin security service ba. Ba mu yi recruitment ba. Kuma kasa NDC before, yanda abin ya faru ga Ayawaso West Wuogon na, mun condemn wani tax da aka ba su, abin ga irin kake kake suka je kai wani abun nan. Kasa we are on record, mun condemn wannan abu. Kama it's not the best. Sun je su yi komi, aka set commission, aka whatever be the recommendation, we don't even know. Ba wasu abin da ya faru ba. Alwa yau muna da damuwar mu daga unguwar National Chief Imam Ishau Yaro, alwa kafan shi bai yi tafiya because of, yes, kafan shi bai yi tafiya. An je da shi ko ina, ba wani recommendation, ba komi, saboda Ayawaso by election. Manufar me yasa wani zai zama MP, okay, ko za a bar wani ya lead constituency, sai wani ya je yana kashe kanshi? Why? Kuma muna da simple way: a je a gwada ra'ayi, a vote, an bar an count, wanga ya win, that's okay. And I believe strongly kamar Akwatia, it will be one of the best, being peaceful by election. I hope so. I mean, addu'a na kenan.
No.
Addu'a na kenan, because I didn't did now ba mu yi muna continue in za a yi wani abu na mutane na fargaba da to come a time wani bai fito ya je ya vote kenan. Ka zai yanzu kan su mutane Akwatia su fara complain kamar an zuba su police da yawa cikin gari. Why should it be so?
In kai ne NPP, abin da ya faru a Ablekuma North at the full glare of the police, shi yau police ya zo ya ce maka ya offer protection Akwatia, ka yarda da police?
Why not? Why not? Does it mean kamar in dai yesterday there's a akwai lapses in nan, then going forward there will be another lapses? Is that what we are saying? Man, for that you can go, well, if you have some lapses on your program, on your show now, then you apologize to the viewers, come on, it won't happen again. Does it mean that people shouldn't take you serious? They shouldn't take you serious. This is human institution, and you should expect, come on, you will not get them 100%. Even Western world, one of the top security couples in they sometimes they say lapses. Ba muna nan aka mashi wuyan wani daga America aka kashe shi in full glare of everybody in America. Even Akufo-Addo Twitters and then commiserate with them. So
2024 election, NDC, did you take matters into your hands or you allow the police to do their work in terms of providing security?
No, police is always, we rely on police.
Because You said you never trusted the police, you were going to rely on your own security, and you did.
Because ba taba election.
And always you cite the Ayawaso
West Wuogon, and we start 2022 2020 election. Mutane 8 suka rasa rayukansu.
We all saw the mayhem that happened. The 2024 election. Collation centers all over the place. NDC supporters were all over the place. They said you said you didn't trust the police. We also
No, man, for one day, if you say so, the footage
If they are also saying they are also saying the same thing now.
Videos na nan ko ina.
Based on Abubuwa da aka yi Ablekuma North.
Binga sunan shi ma, videos na nan ko ina. What NDC did at that time is protect the ballot. That is what we did.
Are they not saying the same thing?
No, what they saying that they are going to protect themselves. They are not saying that we are going to protect the ballot with themselves.
So in kai ne Hawa Koomson ko deputy organizer kuna, ya sunan shi?
Chris.
Chris.
Yeah.
Duka da aka yi ma Chris, polisai na sai suna kallo ana bugun shi, ba su raba ba ma. She gobe da shi Akwatia bai neman security, ya relied on the same police who stood there and watched him as he was being beaten.
Malam Fari, da suka je wurin nan, in ka ji video na sosai, Nana B ya tambayi wanga question to IGP. I'm not speaking for IGP ko police service o.
Nah.
I'm speaking of the matters that are there before us, whether anybody like it or not. Abinda muke digest da safin ga, whatever is going to happen there, kuma assurance the police ga ba mu kenan. You see, you cannot go to election without police give you assurance. Kama da ko mana ni ya tambaye.
So protecting the ballot includes kai ka doki bindiga ka je da shi collation center, ka riƙa bindigan nan ka kiya, ka ce ba ka yadda.
No, you cannot do that. Police have to arrest you.
Basintale did it with his men.
No.
2024 election.
No. When Basintale arikade bindiga?
With his baka gan video now.
No, I don't see that video.
At the Electoral Commission's head office.
To be honest with you, To be honest with you, Electoral Commission office.
You didn't see it. You didn't see.
Electoral Commission office. Man, you see, sometimes, well,
A lot of these things will come back to haunt you politically.
No, man, you see, sometimes, Yes, I will be happy.
I will show you the video. Ma'am.
Malik Basintale ya riƙe bindiga Electoral Commission office.
See, he did it with his people.
Oh, masa, you see, sometimes, which is people? Mutane su riƙa bindiga su You understand me?
You continue now. I'll show the video.
So, in actual fact, in Ablekuma North, people were arrested. IGP ya gaya ma NPP, Nana B, when they went to the meeting, come on, people are arrested. Kuma da ADC come power, what did he do? President Mahama ya gaya ma abin ga then the former IGP Dampare, come on, I investigate but mutuwa mutane 18 da suka mutu na under President Akufo-Addo and the election aka yi na, I investigate, and people still calling on that probe na ayi wannan probe na kuma kafin da ko. So what is going to happen now is that Akwatia, mutane Akwatia, abin da za su vote ne it's about the living condition, and I don't think kamar mutum in kana kallo party in power which is doing well in 8 months and you are going to go with the opposition, kuma wurin na is not stronghold of NPP o, because we won it before, you understand me? It's like two or something sometimes mun win wurin nan, so it can go anywhere. One number stronghold abin ga wani bane.
Nah.
Looking at abin da ke faru as at now, the economic condition, kuma the government is doing well for 8 months now. We have seen some little changes, relief. Yeah, which is nobody can doubt about that. And we still hope for the more to come. Because Kaza I was watching a story by education minister saying that now because education service that people go on one track, single track.
Nah.
You understand me? So it's another fulfillment of a promise. And that was going to, I mean, is some burden on the students and then the parents. Because at the end of the day, now when they go and come this double track, when they come, they even have to organize another extra classes for their children. It's something that yan Akwatia za su duba.
No.
At least sun get relief. Waɗansu suna nan, what we are campaigning at that time, abin da suka ce mukan ba in dai kun zo in ba ku rage ko ba ne ku bar abin yayi stable. This is what people have been saying and we have seen all these things. So maganganun da ake yi, NDC ba su recruit wani police ba, ba su recruit wani soja ba, ko ba mu yi wani recruitment in any security service. So wani ne za su yi a sa musu uniform aje ana bin ganna. And I believe strongly but we will come back here after the election, after 2nd September. You judge me with my words, abin da nake faɗi wannan. Akwatia will be one of the best elections so far. By election so far. Kuma wanda yake da niyya, wanda ko menene wanda suke tanadi su yi wurin, when you go, police will arrest you.
Nah.
Kuma IGP ya faɗi kamar inda an kama wani, bai so wani babba ya call you.
Nah.
Because that an tiya musu kamar this is what we are going to do, so everybody should be very careful. So in the police have got some lapses before.
All right.
Meaning kamar we will not trust them. I have 100% confidence in police kamar this time they will do it. They will do it as it is.
All right. All right. Shigo ciki.
Muna gaida masu sauraron mu, Allah saka da alheri. Ina gaida mai gidana Alhaji Masaudu Usman mai buga-buga, Moses da Blue Army Commander. Masu sauraron gidan talabishin mai albarka, Allah saka da alheri. Malam Fari, wai in ka zo ka iske mutane biyu idan suna faɗa, kaka tambaya me ya auku shekaran jiya, what happened, shi ya kamata ka tambaya. She manya kuma suka ce wo izan kai tuntuɓe, kaka duba ina ka kwaɗin na, duba ina kai tuntuɓin na, akwai wani kututture ne wajen ko wani rami ne wajen ka kwaɗa, shi yasa ka je ka kwaɗi gaba hakan ga. Batun by election, by election, ba yau aka fara by election Ghana ba. In ka tuna, an yi by election wurare da dama. Ina za a je a yi by election duka shi an yi tashin hankali. Me ke kawo wannan?
Mun tambayi kanmu politicians abin da ke kawo by election, a je ana har mutuwa ana yi by election, ko ba haka ba? Akwai by election da aka taba zuwa lokacin yayi daidai ga da irin wanga time no.
Na.
Aka halbi wasu yara, Dr. Frimpong Boateng ya je ya yi operation, ya ciccire bindigo albaru jikinsu on by election. By election Ayawaso shekaran jiyan ga, kamar yadda maestro ke faɗi, ga wasu kwance. Me ke kawo wannan? Kuma abin al'ajabi ne ba, Malam Fari, in za ka je ka duba wa'yan ga duka kanninmu ne da yayanninmu, cikinmu yake fitowa zangonni. In ka ji an je an taba abin ga mutane NPP, ka je ka duba, majority of them, they are from Zongo. In ka je ka duba, majority of them in cikin NDC ne, they are from Zongo. We Zongo people, wani advice da mu advice mutane mu, mu break wannan, mu bar batun manyan politicians mun nan. Ka fahimci magana na ko? An yi wo har ya zo ya kai Ayawaso. Da aka yi Ayawaso, wannan ya happen Ayawaso nan, an dana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, kamar yadda masu ke cewa wo anti committee, shi bai ga abin da ya fito cikin kwamitin nan ba. Abin da ya fito cikin kwamitin nan ne shi ya bar aka je abin ga election, me yake da suna, Kumawu.
Na.
Aka je aka yi lafiya lau, aka kare komi, ba wannan wani abu ya same shi daga Kumawu. Ka tuna ai abin da ya happen daga Ayawason nan because of committee nan, don ba wannan ya taba yin committee. Kwamitin da aka yin nan ya bar aka je aka yi by election abin ga Gyakye Quayson ko Assin North. Aka je aka yi election wajen under the NPP. NDC ya kuma retain seatin shi da ba wannan aka buga, ba wannan aka ji ciwo, ba wannan wani abu ya same shi. Kenan ai da muna mun waye kenan, ci gaba ya zo, mun samu nasara cikin siyasar mu wajen by election. Shi aka je aka yi vote, general election. All the Ghanaians, ku duba what happened on the election grounds. Wani abu NDC ne ba su yi wajen nan ba, amma an yi election an ƙare, aka ɗauki mulki aka baku. Duk da Bawumia ma ya fito waje ya concede defeat. Ka duba abubuwan da NDC ke yi cikin gari. NPP muka biɗi waje muka zamna shirum. She sauran wani seat, wai about three abin nan electoral polling station ko, is it three or one polling station? One polling station ko da ya kamata a je a yi election kai, a zo a ƙara kan wan shine abin ga menene North ga wanda aka yi shekaran jiyan ga aka buga Chris Ablekuma North.
Ablekuma North.
Nan ga gidan gano inda nake zamnan ga na zamna, ka tambaye ni me yasa NPP muka ce ba mu zuwa. Na ce maka kamar abin da yasa NPP muka ce ba mu zuwa polling station 1, then police sai sun ce muna kamar ba su iya su provide security su ba mu. Ya yanzu za a buɗe a tai da shi 19? Abinda kun ce muna polling station guda, ya an kai yau ya kai 19? Tunda ya kai 19 guda, ba ku iya kun provide securities kun ba mu ba, 19 nan kenan ba lafiya, ba mu zuwa. Nan ga na zamna na yi wannan magana, sai kuka ce wai muna tsoro don mun lose. Na ce ba batun lose ba ne, ba mu yadda da polisan nan ba, wannan attitude nan da suke son su gwada mu nan. Aka te da aka je, duba abin da ya je happen wajen wayannan aka buga, me suka yi? Wani ya zagi wani. Mun ga video na ita Hawa Koomson nan take kenan, they come da sunanta ana neman ta dama. Ka duba video nan, Chris me yayi? Me yayi? Ya zo ya kai an ƙare lafiya lau, an buga su ba komi, an buga su, an buga banza, ba abin da ya happen. She za mu je na sabon election, 19 polling station. She za mu je da whole constituency, Malam Fari, za mu je da whole constituency. How many polling station ke wajen nan? Don shi mu zamna sagaga. Lokacin da ake bugun Hawa Koomson ba polisai wajen. Lokacin da ake bugun meke da suna Chris, ba polisai wajen.
No.
Amma NDC in yayi suna wani magana ba, maganan da suke yi wo Ayawaso North, abin ga Ayawaso Central. Malam Fari, abin da nake son NDC su gane ba, Ayawaso Central ba individual da ya zo ya buga wani wo. Mu ke biyan security, muka sai kaya muka ba su. Ka je ka attack security, what me kake expect zai happen? Kamar yana abin ga Akwatiyan ga da za mu je, yana idon polisai yayi janga she ni Alhaji sai wa don ni ke da taurin kai in zo in tsaya cikin polisai wo zan ci ubansu. Abin da ya happen na, waye aike ni? Bomi ya aike ni ko John Mahama ya aike ni? Ni na ja ma kaina. Amma ka duba na Ayawaso nan, su wa suka su wa ya buga wani? Civilian ne without uniform, civilian ne da mun san su, ƴan uwayenmu ne, yayanninmu ne da kanninmu. We know them. Mu da su ne cikin unguwanni, mu da su ne masallaci, mu da su ne makabira. Malam Faridu, ba in tashin hankali zai taso by election, ka lura da abubuwan da ke tafiya, ba batun 'yan garin ba ne, mu bakin da ke shiga muke zuwa da wannan bala'i. Ka duba abin da ya happen shi Ablekuma ga, kaga ya Ablekuma ciki. Mu bakin da muka fi fito wurare muka te, mu muka je muka cost wannan. Shekaran jiya in kaga video ko jiya jiya video abin ga candidate mu daga Akwatia da ya kai NDC party office, ya tsaya shi da su suka yi fira, suka rurungumi juna. Sun san juna, yan uwayen juna ne. Kamar yau ni da nake zamne nake maganan ga, brothers na yawanci NDC ne, suna da ƙarfi kuma ciki. Ka gane ko? Dan shi me zai zo a ce kaman daga wajen mu nan ni da su mun tsaya muna faɗa. In faɗa ya zo, wani zai fito wani waje ya zo zai attack na, kila ni mutane na ba su yadda, ko ni mutane na su fito wani waje su zo da su attack brother na. Ka gane ko? Shi kuma mutanen shi su ce ba su yadda. Abin da ke kawo tashin hankali kenan. Shi IGP ka kira ka ce muna kama election ga da za mu je wanga dai ka yi serious, ka ajiye kafanka kasa, za ka gwada ma Ghanaians kamar yes, za ka yi aikinka yanne ya kamata. Shi muka ce gaskiya ne, in ka je ka sai abu bashi ba ka biya ba, ba ƙara maka sabo. Ko ana ƙarawa? Ba ƙarawa. Kamar in ka duba cikin sallah ma, Malikiya, in kana da bashin sallah baka sallah she ka biya, wannan ya fita wajen. Yadda malumman fikihu da ke da ra'ayin Maliki, Malikawa, yadda suka gwada kenan. Da kai wannan magana ce muka ce mun ji, yana da kyau. Haka mu duka ke so, Gana duka ko duniya duka, kowa na son peace cikin ƙasan shi. Amma na jiyan nan me kai da muka yi wannan magana ne suka fito da farfaganda, wasu sun kama wasu. Gidan gano nan ga nake zamne, na ce ba su kama kowa ba. Malam Fari, ka ce min kamar sun kama, na ce ba su kama kowa ba. Ka ce manyan polisai ke magana, na ce ni dai ni Alhaji Saiwa na san ba su kama kowa ba, yaudara ne da su yaudari suke yaudaran mutane. Ai me yake da suna, in da a yi election akwai abin ga presiding member ko akwai workers EC, amma doka ya ba da hanya wai ka kawo agentin ka wajen, ko ba haka ba? Doka ya ba da hanya ka kawo agentin ka wajen. In dai kai kuma ba za ka je ka yi fada ba ne, kana da dama kai ma ka je ka hang around kana duban abin da ke tafiya. Constitution ya hana ni? Akwai dokan da ya hana wannan? Ba dokan da ya hana wannan. Kuma ba dokan duniya duka da ya hana wai kaka protect kanka. Saboda shi dokan Gana ya bada dama kamar ka iya ka je ka sai bindiga. In ka sai bindiga, ka je a register a baka bindigan nan na gidanka ko yana cikin motanka. In an kama ka da bindiga, in ka cire takardunka ka gwada, ana sake ka ne ka tafiyanka. Illa fashe ka je ka yi wani abin da ba daidai da shi ba. Doka ya baka hanya, amma akwai ka'idodin da aka dora maka. Bai yiwa kamar wai dan doka ya bani hanya in sai bindiga in kare kaina, she in zo in tsaya gaban kun gan cire bindiga ina ta buga pa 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 pa. Doka bai bada hanya haka nan ba. Amma in dai ina gidana har ka isa ka shigo cikin gidana in buga kafanka, in ban samu kafanka ba na kashe ka, doka na iya ya favor na. Ba wanda ke son tashin hankali. Amma NPP muna cewa kamar mun protect kanmu.
Wani abu ne abin tashin hankali ciki?
Wani abu ne abin
Wani abu ne abin al'ajabi ciki?
Hankali ciki.
Ba wani abin al'ajabi ciki. Abin da ke ciki ne mun kare kanmu. Polisai, ku kare kasan, mun yadda, amma mu kanmu dai mun kare kanmu. Ba mu ce za mu je mu yi fada da wani ba, ba za mu je kokuwa ba ne. Polisan da ke wajen nan, wanda zai shiga da bindiga duka su kama shi.
Polisan da ke waje.
Eh, wanda zai shiga da bindiga duka su kama shi. Kaga garin nan da yake mutane sun fito wurare da dama dama suka zo suka gamu wajen. Yan garin nan, shi ce maka kai da kanka san mining site yadda wajen yake, kai da kanka ka sani. Dan shi ka ɗauko noises ka wani waje ka shigo da shi wajen ba, over to you. Mu dai abin da muke roƙon jama'a ne, ganiya su gane kama NPP yau mu mun san kaman ba mu mulki. NDC ke cewa kaman wo ɔhene ba ne ne papa te ase, dan sarki ne wannan ubansa ke raye, dan yau suke mulki. Ka gane ko? Da abubuwan da suke yi, ya sunan shi menene, kwamfuta ya fara ce ma mutane kamar wo akwai wasu mutane da za su kama su daga wajen. Ai ka ji wannan report nan. Wayannan abubuwa zai kawo tashin hankalin nan, because one, in kana bukatan wani, ka san gidan shi, ko ba haka ba? Do kana operation on the Jubilee House, ko ba haka ba? In kana bukatan wani, ku rubuta letter ku je ku bashi ko ku bi shi gida.
No.
Ku je ku ɗauke shi.
No.
Ba mai shin nan zai zo election ground wo don ka gan shi wajen da ka zo da mutane wo a zo a kama shi wajen nan ba. Kila ni dai Alhaji sai ka ɗauke ni ka buga ni, ba wanda zai zo ya maka wani abu, ba ruwan wani. Amma akwai wani na nan wajen nan, ko hannu ba kai saka nuna mai ba. Yadda kai kake tafiya, wani bai isa ya maka su haƙi ba, haka wani kuma na tafiya wajen nan, ko hannu ba ka isa ka nuna mai ba. Amma muka avoid komi, mun je election ne, mu je mu duba wa ya win. NPP ya win, NPP ya ɗauki abin shi. NDC ya win, NDC su ɗauki abin su. Mu hau motocin mu mu komo. Akwai wani abu? Akwai tashin hankali?
Ba ko.
Menene wani abu ke tafiya? Wani abu ne by election? Seat nawa kuke da shi parliament? Seat nawa? Seatin da ake buƙata duka kun samu parliament. To yanzu menene na abin tashin hankali?
Wai bai koshe su ba.
Su ƙwace duka mana.
Su ƙwace duka mana.
Su ƙwace duka.
Jalaluddin, we tell Alhaji we don't believe in their police and we protect ourselves. Where was the police when the NDC was attacking our people in Ablekuma North? Masu kallo, kai kuma kai ka turo sakonka 0553683010. Firan Akwatia kenan. A mu duba da NPP flag bearership race. Tribal comments da ya fito ciki from Bryan Acheampong, martani da Bawumia ya bashi, and of course Kennedy Agyapong gobe shi kuma ya je ya submit presidential nomination forms shi gobe insha Allah. Yanzu ga ya kare, bari zo wurinka.
Very well. Before zo batun Bryan Acheampong abubuwan nan, na ga Malam Fari, ina son put magana ga on record. Kagan by election na Akwatia ga is going to be the test case of IGP.
No.
He will come one of the best IGP in the manage wanga by election ga, and I hope so. Because Malam Fari, people, mutane ba su gane abu guda bane. Wallahi zaman lafiya ya fi. Zaman lafiya. Kuma lafiya ke da kanka ya fi. Lafiya is very very important in rayuwar mutum. Because kamar Malam Fari, muna zo nan ga muna magana ga saboda muna lafiya ne o.
No.
Isa kar wani ya zo yi wani abu ya kawo tasa hankali, kuma ya ji wani ciwo ko a ji mace maka ciwo ko a je a saka kurkuku.
No. No.
What will you benefit on that? But mutane just go right. So I hope and pray kamar mu je lafiya mu zo lafiya, because at the end of the day na ka zan muna da wani wurare da ke shake su baku da abubuwan nan. We don't want to see anything again, because at the end of the day na an kare isola kalbatuna. At the end of the day na, Malam Fari, an kare by election ga yan juna muke. We see each other. Kamar yana lai sai faɗin na candidate su ne ke office NDC ne. Ah, you understand me? The top guys, they are one o. Serious ke kira ma gashi nan ni da shi, we are one. Zo mu zo nan mu fire ma oh go, we are all one. Kana za ku Because ba ka expect ko support Asante Kotoko ko Hearts of Oak ko ni ban so European clubs, ni ban support ko guda. So ni, I'm a local champion. So muna roko.
No.
Kamar da faɗin nan, the name Zongo Zongo da abubuwan nan duka bai paint picture, good picture.
No.
Let's stop all these things. Let allow people in Akwatia a yi. Kuma na ji daɗi aka ce kan ba without accreditation, wani boundary na you cannot pass by. Ko ke party wani ne, in dai baka da accreditation, if you don't have anything doing there, you don't need to go there, because this thing is for people of Akwatia. Na san secretary za ya ba wasu manya manya a accreditation card da police su zo wurin nan. So we beg, we beg, we beg, we beg. Now, Mahmud Bawumia, you see, bayan fari abinda ya kamata mu koyo ne ba.
No.
As a politician or high profile politician ko irin big fish hakan gan nan, mutane should be very careful abinda suke fadiwa.
No.
Because yanzu kuma saboda na'ura da su technology da ya zo nan, ko lungu da kai magana, they will bring it. Because I was say, I don't know, say in the time ya alamu zo daga reach abin gan nan, ka san an kawo footages da yawa da rafa shigo abubuwan nan, CCTV camera abubuwan nan.
Wannan footages ni ban yarda da su ba.
Oh, okay. That is you. Okay, so that's okay. Because of there's a committee looking at the issue, so we'll leave it there. Wani suka zo in footages na is correct footage.
We will talk about Buzo kan
Very well. So batun tribal da religious bigotry. Yanzu it is they are accusing each other. It's Brian. Yanzu kan Brian ne. Ka before the election na, it was Ken. Ake ce Ken ne ya abin ga ya ba mu wani su privilege, wani su opportunity muka yi campaign based on abin da Ken ke faɗi wannan. Ma fari, you see, in actual fact now, NDC aka kira mu National Democratic me Congress. NPP is New Patriotic Party. So it means kamar there is a owners of the party. There's a doyens waɗanda matters waɗanda ake faɗi wa aji. You understand me? That's what brought all this. You see, my fari, in ka duba elections now, maybe you may have that videos abubuwan nan. Maganganu da ya zo cikin, when you give me the opportunity, Zongo da Northern Region kamar free penalty ne, because now an kawo mutumin ku, you understand me, wani is it Okyere Baafi, MP for New Juaben, mo to man wo, because they say, I know they are mamo, even that committee, they are mamo, you understand me? And Ghana, secular state, no any religion can own Ghana. But in the national constitution, Ghana is a secular state. Kowa have a saying. Saboda sai wani suna cewa kamar me yasa ne za a yi wani abu national program hakan ga ba pour of libation, kamar ana yi ko an bari ma ne, I don't know, because they also have a stake. Musulmai na da stake, Christians na da stake, Buddhists na da stake, kowane na da stake in Ghana according to constitution. So in the political party kuka fara, kasan there is a time ago, wani video ne fito waje, wani leak tape, abin ga ya sofa for ce kamar even in NPP na wanda bai fito rich grow cocoa areas ko rich oil areas na, you don't need to lead them. Wannan ya yi general ni in general, kamar kara ba wanda ya fito region da ba wani resource da gari zai benefit. Akwai leak tape akan ga under abin.
Ba gaskiya ba ne, doctored tape ne.
Okay, but you may say so. Amma that time nobody have come out and dispute that, because radio na an buga.
It was disputed by him. I don't.
Why do
you remember the video, but you don't remember that.
What do you expect him to say? Kana expect kamar zai ce kamar shi ya faɗi?
Doctored video, tapes dai suna da yawa kasan.
Sai ce ba malam fari, kana expect yau Osafo Maafo, senior minister, zai ce shi ya faɗi? You don't expect him to say so. Ina wani abu alheri ya je kamar wo.
Shi na ce ba doctored tapes.
According to yana shi ya faɗi.
Suna na zuwa. Doctored tapes yana da yawa.
Ni
And he never said what you are saying, even in the tape. He was talking about regions that contribute more resources.
So
and the fact that na zuwa, and the fact that that share resources, that share national cake, ya kamata a duba regions that share more, that contribute more, about more. The more you give, the more you take.
So as a statesman, elderly man will be speaking this way.
Speak this way.
I'm not in any way saying say I I'm saying exactly what is in the audio.
He even said that they shouldn't vote for anybody who come from the region that does not have any resources. On the audio, maybe you have What I'm saying,
Dispute. Ban ce ban ce ba ya ka bu.
In the first place, in the first place, In the first place, ya ma mu discourage irin wannan maganganun nan.
Dispute. Ni kuma ban yadda a ce mutum ya yi magana da bai yi ba sha sai ya kai a ce a discourage wannan, ni ban yadda.
What I'm saying is that kama Okay, maganganun da Bryan Acheampong ya faɗi.
That's my point. My point da nake So let's stay there.
Yes, So what I'm saying is that we have a reference point.
Akwai na Bryan Acheampong.
We have a rich Yes.
No, I understand you, chairman. Na samu hankuri.
This is the people.
You see, ban na Bryan Acheampong na kaga ba.
Yeah.
You can make your point with video Bryan Acheampong. You see, na Osafo Maafo na ya dispute.
But do you want it to see?
Oh, na zuwa, samu hankuri. You see, in my aiki da ni nike yi, ya kamaci ban ka san ya dispute, and even if you are using that as a reference, ya kamaci in underline the word ya dispute, saboda wanda ke gida ya san kan doctored, na doctored audio ya fito waje. Shi wanda audio na aka ce shi ya gaya, ya fito ya ce ba maganan da yake na ba, an yayyanka aka ga gaggama. So maganan da nake so mu establish kenan, if wannan bai yi ma ba, kai ka use na Bryan Acheampong na.
What I'm saying, Wannan Bryan Acheampong, wannan ba adopted bane.
Continue. That's it.
Wannan ba adopted bane. Wannan ba adopted bane. So to me, ya kamata mu koyo abubuwa da yawa da muke fadiwa, even in abin ga sunan shi, whether from the constituency level, regional level, national level to presidential level, ko even the national campaign. Mana faɗi abin da zaka faɗi, you understand me, ya kawo rabuwa, not the interest of you or your political party, but the interest of the nation, yadda zai kawo all of us together, you understand me? In ka duba one point na nan, when you revisit magana ba wani yake yi na, you can take credit kamar this man have said this. So now ni na ku ni na ku ni an bani yanzu, ku bani zango duka na doki.
Was it not because of ku kuma maganganun da kuka yi? I made na yi babban magana yau kan wanga magana. You see, we have to be fair with when we are doing our political discourse. Bawumia bai taba fitowa ya zo ya yi wannan magana ba, shaida aka ce NPP ba su so northerners, NPP ba yanda za a yi a bar northerner ya lead NPP. That's a fact, and it came from the NDC. NDC, the current president himself ya yi irin magana haka, Fifi Kwetey ya yi irin magana haka, Asiedu Nketia ya yi irin, akwai manyan NDC da dama da suka yi irin magana haka. Shi NPP suka ce, "Ok, saboda wannan mun prove ku wrong." Shi suka prove ku wrong. Dole ne bayan sun prove ku wrong, su je su gaya ma mutane da aka ce musu kaman ku ba yanda za a yi a bar ku ku lead NPP. Sun gaya ga ma gashi mun yi, shi sa lokaci ya kai ku kuma ku mara muna baya. I don't think there is anything wrong with this. One doesn't amount to tribal politics. If it amounts to tribal politics, then the one who started the whole conversation even did worse.
Okay, Malam Fari, every party have a history. Kowane party na da history.
Now,
Historically, NPP since 92, we know the trend that is going.
Now,
Wannan based wannan President Mahama da manyan da kake suka yi magana, suka yi maganan nan. You know another fact too.
No.
Sai muna expect kamar when you become a running mate, like Aliyu running mate to President John Agyekum Kufuor, yayi apprentice for two terms. You understand me? Da lokacin da za a vote abin ga a cire sunna, what did NPP be saying about Aliyu Mahama? Wannan ba haka.
Ba shi dama ya contest.
Yes.
Ba vote mai ba.
What I'm saying is that an baka dama, but we know the NPP, their tradition. When you come from 92, I'm not talking from the UP tradition. No. Ni na based on 92. From Adu Boahen to Kufuor to President Akufo-Addo. Based on that, you can make sure ke dai ba baka, because this is their tradition.
Ba an ba Bawumia.
What I'm saying is that before Bawumia, that's the tradition. Sai mu muka campaign muna from mutane ba, they will know this is what they did to Aliyu.
Shi sa ba yanda za a yi su baka. Ba yanda za, it's like swearing. It's like saying that Ba yanda za a yi a baka.
Wannan voting da aka yi.
Amma an bashi.
But you know what happened. You know, you know the outcome.
What happened?
You know the outcome. You know the outcome.
What happened?
You know the outcome.
Ba wani da ya taba zuwa first term shi na zuwa. Ba wanda ya taba zuwa first term ya contest primaries ya samu percentage Bawumia.
You know the outcome. Even there, because of that, in the Wurin sun bar party because of that.
63%. Wan ciki?
Alan and ko.
Lokacin Akufo-Addo ma an bar party.
Yeah, what I'm saying.
Bawumia kawai ya fara.
Yeah, what I'm saying is that Akufo-Addo now, those are the top guys in the suka contest now. Who
Alan Kyerematen ya bari.
But he came back.
Ya bari ya koma. What's the guarantee he won't come back now?
This one too. Or maybe that will be it. Because I make clearly come by, he's not happy about what.
No, me, I'm just stating the facts.
everything.
Kamamba.
Yes, ni man na state the fact.
You see, I'm just stating the facts, Kamamba. Ba wai kan Bawumia kawai aka yi haka ba.
Amma Akufo-Addo ne bai form party ba.
Wanne ciki?
Movement for Change.
Shi na ce nan ba. Whether ya form party ko bai form party ba. After the primaries, he left the party. Some even left, they didn't come back. So ba shi kawai ba, some left, they didn't come. Nyaho Nyaho Tamakloe, since that time, has he ever come back to the
But anytime he speak, he say CNPP.
Oh, it doesn't matter.
This is one of the funny fathers.
Wai ka iya magana mun ya ji.
See, anytime he's one of the founding fathers of the party. Yana kira kan shi NPP.
No, it doesn't matter. You can be the founding Nana Konadu was a founding member of the NDC.
No, you see- No.
Today she's no longer part of NDC.
I'm a Ba ta magana on behalf of the MP.
You are not getting my point.
No, I'm getting you. You are not even getting my point.
Nana, no, I'm saying that. Nana Konadu today. Ban sama ta fito ta zo ta yi magana da dai ma NDC daɗi ba. So anytime ta fito ta yi magana da bai ma NDC daɗi, mu ce because she's a founding member, shi sa magana da take gaya wannan.
No, No. Malam Fari, you see one thing that Na sani, one thing that we have to know is kamar ma anytime I kira Nyaho Nyaho Tamakloe, ana tagging sa as an NPP person, muna kira kansa as NPP person.
Muna fira ne, bari mu
Amma yanzu ke
But utterances in you see, I'm still drawing your attention, come on back. You cannot take his and say you will not take that of Nana Konadu.
Nana Konadu.
Utterances in shi bai gwada kaman NPP ne. This man, Arthur Kennedy. Arthur Kennedy kullum ya ce maka shi NPP ne. But anytime da aka ga an kira Arthur Kennedy kan an issue, it's a negative issue about the NPP.
Maybe you are seeing it.
So, na zuwa, na zuwa. You see, we all know how politics is in this country.
No, man, maybe you are seeing it.
The Rawlings, lokacin da Rawlings ke sukan NDC, he's the founder of the party. Lokacin da yake sukan NDC, NDC na program suna gayyatar shi, yana zuwa. So even though yana sukan party, he is still part of decision making in the party. Is Nyaho Tamakloe part of decision making?
Ah, because
He's a suspended member.
Eh, to say so.
No, he's a suspended member.
Yes, say so.
And ever since they was suspending shi, the way he carries himself, ni da nake zamanin ga, I can also draw my conclusion kama he is no longer a member of the party.
No, amma he's suspended. Kuma ka san recently ga suka je sun grant all of them amnesty. Ka ji wannan kuma ko? Wasu duka kowa yanzu Ah, but I cannot know.
Ya zo.
I'm not part of them. Maybe ask this man.
Ba wai bai zuwa ba.
Jarida na.
Na ji ya ce bai zuwa.
No, an kaji ya ce bai zuwa, amma ayin people wey sun grant
No, na ji ya ce bai zuwa, ba shi kawai ba. Na ji ya ce bai zuwa.
So in actual fact na do Brian yayi mana, Brian yayi wannan magana kan sa ko Bawumia yayi wannan magana. Kuma mu manyan mu su magana based on historical record, abin da ya faru kan Aliyu. We were expecting kamar NPP, if they believe in all inclusive Danquah Dombo tradition, why Kufuor da shi na this is a nice apprentice da ya je ya bi shi two terms as a vice president.
No, I don't want to. You see, in all my presentation, I didn't even bring Aliyu Mahama. Because Aliyu Mahama was given the opportunity. An bashi opportunity.
Shi ne ke gwada
The fact that ka fito na zuwa, the fact that kai ne vice president, what's the guarantee that after Mahama they will give the Nana? There's no guarantee. There is no guarantee. I don't think after Mahama they will give Jane Nana. Ba to bata.
Eh,
So it's the same thing with ko ta saya takara tana ta nemi a bata, ba bata.
Kai ke faɗi wannan.
Ko ba bata.
Kai ke faɗi wa.
Ah, ni da kai muna zaune ga mun san waɗanda waɗanda those who are in line to succeed.
Oh, man. Kuma maganar da President Mahama yi, then the opposition leader na wai shi da Mills Allah ya kira Mills.
In one minute, yes, so shigo.
In Allah da Allah ya kira Mills na, kana ji ko constitution ya gwada kamar in dai ba Mills na, vice president zai assume as a leadership president.
Nah.
Okay, amma da ya nuni Da su okay, da yayi vice president for is it 4 months or 6 months?
Na.
Where da za mu je 2016 election na, inda ya munu ya nuna an ce kama je flag bearership, but NDC, we are not like that. You understand me? So looking at abin da ya faɗi na, ba ya faɗi just like that bane, ya faɗi based on record, because politics na ana build historical record ne, kuma kowane party na da tradition shi. So in all na tribal bigotry, batun religion, na fito kaza ni, ni dan zango ni, ni dan kaza ni, ni Muslim ni kazan ba mu yake kamar sometimes ya ga kan lokaci ma he doesn't even know where to belong to. Wai shi Timothy ni ya je Methodist Boys, wai shi kaza ni. People even don't know where religious, wai inda za a aje shi, wai shi Timothy ni ko kaza ni. So in actual fact, Brian have not said anything wrong. Abin da ya faɗi na wani Brian ya faɗi, abin da yake faɗi wannan aka Brian ya faɗi.
Ba ka taba shiga church ba kai da kai?
Ba ji ba.
Cikin politics ba ku taba zuwa church?
No, ban ce kamar ni Timothy, I was baptized, I was
It doesn't matter. It happened to him. Akwai laifi wani Mahama ma shi farko musulmi ne ya bar musulunci ya zama Christian.
No. The name was Dramani Mahama Base. I've never Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Mahama was a Muslim. Mahama was a Shi da kanshi ya gaya ba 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 maganan ka dan ji ba.
Ina It's kind Ina zuwa ba, ina zuwa.
Mahama, it's on record.
Ina zuwa.
You no, chairman.
It's
Sama ku sama na ban ce ka shigo ba.
Sama kun je kun baro wani magana kuma kana ba sama kuri. Ba ku so ku koya abu. Kun je kun baro wa.
Jibara Jibara Chairman. Let us put this on record.
Because aba
John Dramani Mahama shi da kanshi ya gaya muna shi musulmi ne.
saboda Yake fatiya da abin
Shi da kanshi musulmi ne. Ya zo ya zama so So that's a fact.
His father was a Muslim. His mother was a Muslim. His brothers was Yes, but now he's a Christian.
We all know.
Kuma leadership in Ghana here.
Ai Gwamma musulmi, gwamma Christian da ya tuba ya zama musulmi da musulmi da ya bar musulunci ya je Christian.
Sai ce kan ba when you come to kana neman
I'm saying this because I don't want the argument to go down.
inda muke Inda kana neman leadership na.
But if it goes that way, bai da kyau.
Mana fari. Oh, mutai kun je kun baro.
No, No.
Mutum ne ce kamar shi Timothy ne ya je No, what I'm saying, you see, you see something about Mana Fari.
Chama, accept it, accept it. Let's
Finally, finally.
Well, if there is one Timothy, the Timothy is now a Muslim.
Finally.
And the Oh, no, you are saying it.
You accept that one? Ah, yana da videos na mana.
Nace granted.
Ni Timothy ni na
No, granted, but he's today a Muslim, which is better that someone who is a Christian yanzu ya gano ya bar Christianity ya zo musulunci da wanda shi musulmi ne ya bar musulunci ya je Christianity.
So So yanzu su exchange kenan su biyun ko?
No, tambayar nake yi.
What was the Timothy?
Kaga abin da yasa bai kamaci muna yin firan ga cikin siyasa.
Eh, shi ke kan ba saboda shi kan ba su suka je suka tono.
It doesn't matter.
He was a person kamar kullum.
Ina zuwa. Ni zama nan ga, ina zuwa zama nan ga siblings yaran babana. Akwai waɗanda ba su sallah.
Okay, it happened.
Sun taba sallah suka bar shi. Eh, akwai masu sallah wanda su ba su sallah suka zo suna sallah. Cikin su biyu wa da ya kamaci yin wanga da shi?
But they are all your family people.
No, na zuwa in ya zo cikin addini, yadda addinin musulunci ya ce muna al-muslim awul muslim, ai musulmi da wanci da
Yeah, amma siyasa ba batun al-muslim al-muslim ba.
That's where you have to drop this. You don't have to bring
No, abin da ke cikin ba ni nobody in NDC ma mu campaign religious bigotry da tribal.
But who did campaign with it?
Okay, Bawumia did it.
Please play Mahama's voice.
Brian Bryan Acheampong ya faɗi kamar Bawumia ya yi.
Play Mahama's video. Play it, play it. He said that in NDC they don't do tribal.
No, we don't do that. We don't do that.
Play Mahama's video.
We don't do that.
Play.
We don't do that.
And also doing this. They will use you and dump you.
This one.
Oh, why are you saying this one? This is clear. That's why I don't want us to go there.
Waga. He said this because what they did to Aliu.
Thing happened today. Let our brother Bawumia say he's standing for president in NPP. They will never give it to him. I can assure you. When the misfortune hit us and our father, Professor Mills, passed away, the constitution said that the vice president should take over. I did. But then we're close to an election. If it was another party, they would have insisted that there should be a Congress. And in that Congress, I would have been contested. And they would have given the leadership to somebody else. But when it happened, the NDC's National Executive Committee called a meeting and said, "No, there will be no Congress. We are passing a resolution. John Mahama is the vice president. To support him to lead us into this election." And we went into the election and God gave victory to us. And so I'm proud to be a member of the NDC.
Okay. All right. So that's naka na kashigo. That you see, that's it. So That's why I don't want it to go there. Ka gane ko? In batun a ce wani ya fito nan, shi sa ba vote mai, shi sa waɗanga ba su so. Point da John Dramani Mahama ke make nan ne don ba mu ya zama northerner, and the fact that NPP ba su so northerners, shi sa ba yanda za a yi su bari ya zama flag bearer su. Kusan rantsuwa ma ne kamar ba yanda za a yi, they will never give it to him. He said it. Shi doki kan shi yayi example kamar shi lokacin shi, saboda NDC su suna kaunan northerners.
No, bai ce ba, bai ce.
No man, that's the Chale.
Bai ce wannan.
Will you allow me, allow me, I beg you, allow, you are saying dito dito. What is the meaning of dito dito?
Bai kira kamar
So dito dito, dito dito means you accept that there is a meaning behind what he said. That's what it is.
No, Because in this like a quote President Mahama, quote people listen, people listen.
Na ce ba, he is saying Samu hankuri, samu hankuri, samu hankuri.
Oh, Malam Fari.
Don't make it look as if kaman mutum na son ya I'm saying that Kan mai shugaban kasa ya sai ya yi wanga magana, ya siya ya yi magana wai don yana gaba yana mpurutu juma for NPP, ya yi ya kare don party nan ba su son yan north.
I allow you, I allow you. No, I allow you because I allow you, I allow you.
Ina zuwa, ina zuwa. Oh.
Okay, that's okay.
No, but we've just played the video and you are making it look as if come nike magana. Please play the video again. Ni ban son yayi muna kuna create wanga na Ni no ke yi magana na.
No.
We play the video.
Okay, they should play it.
We play the video. You can say that you can have your own interpretation.
They will use you and dump you.
What did he say? Who will use him and dump him?
Jesu, I want to. Sometimes I feel sad when I see some of our northern brothers running.
Hey, stop, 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 stop,
Yeah, Our northern brothers.
Stop, come back.
Yes.
Please let us. You see, when the video is there.
It's because of Aliu.
Please, chairman, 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 it is becoming too much.
Oh.
When the video is there and we are playing it, the video is clear. Here. Sometimes when our northern brothers,
Yes, because of Aliu, I mean, I came Aliu Mahama.
It's the same thing.
Me
It can be Aliu Mahama, it can be Afoko. They are northerners.
I rest my case.
It's the same thing.
I rest my case.
Wani bai da kyau, mu accept bai da kyau. Ah, shi yasa yaushe shugaban kasa John Dramani Mahama dai wani abu, ko accept kaman maganan da ya yi ga in dai wancan bai da kyau, shi kuma nashi nan bai da kyau. You cannot criticize one and say this one is good. Ah, what kind of wasa ake so a yi ma hankalin mu?
But you know what happened?
No, you can't criticize one and you say this one they daidai ne.
Yeah, Brian.
But it's the same thing.
Brian ke faɗi.
Ndai tribal politics ne shi ke ga, that's tribal politics.
No, Brian ke faɗi wa.
This one ya je wai northerner. Wa ma bai ce wai bai buga tribe ɗaya ba.
Na gode.
Wai northerner.
Northern brothers.
No, shi yasa kowane, whether you are Dagomba, Dagati, Kusasi, Frafra, all of you.
Mamprusi. Because
when you are following NPP, when you are following NPP and you are doing all the things you are doing for them, they will use you and dump you.
they use you and
And we see Aliu Mahama.
And he said, he cited Aliu Mahama as an example. But the fact is that it's a lie. Kamamba, Aliu Mahama was dumped. Aliu Mahama was not given the opportunity. He was actually given the opportunity. His own people in Tamale didn't vote for him.
Who asked them not to vote for him?
Oh, please, then we go about politics.
No, we are saying as it is.
I have my own issues when it comes to how they treat Northerners. But in the case of Aliu Mahama, nobody should tell me that Aliu Mahama was not given the opportunity.
Aliu was.
Nazwa, he was given the opportunity. Even delegates who came from Zongo, where he came from, didn't vote for him. Is it about NPP being a party that doesn't like Northerners?
It's because of the leaders. What is
His own Northern Nazwa. Go and check election nan da aka yi wannan lokaci. Yan Tamale, did they vote for Aliu Mahama? They didn't.
Because
Nazwa, chairman, I'm saying something. Let us not ba abin ya gadama too much. Mu duba maganan da ake yi. Na ce ba, in dai batun ka fito north ba son ka ne. North nan kuma Asanti ke wurin, ko Bunu ke wurin, ko Akuapem ke wurin, ko Fanti ke wurin. Are they Akans? They are not Akans. They are his own people. They themselves didn't vote for him. So it's about competence. They felt at that time that Akufo-Addo ke da competence nan. Then ya lead NDC. Da bashi. Shakuro ki aka bashi. That's the fact. So a bar dokan batun Aliyu Mahama ana kawo wa ciki. Tribal politics. Kowa ya yi tribal politics ne. In Mahama ya yi tribal politics ne. In Bawumia ya yi tribal politics ne. Kaka je ka gaya min na Bawumia. Shi na Mahama nan dai ana son a A gyaggyara ce. No, duka tribal politics. That's the fact.
So okay, end ko.
Da bar shi ya shigo. Mun kai maka chairman.
Stay. Maganan da muke da shi na faɗi ba, me yake da suna, Bryan Acheampong ya yi magana. Maganan da ya yi, ga ra'ayin wasu bai yi daidai ba, ko ba haka ba? Ai shi still yana tsaye tsayin da kawo maganan da ya faɗi bai yi kuskure ba. Sai yawanci kuma suka ga kamar no, maganan da ya yi nan bambancin kabila ya zo ciki, bai kamata a ce political party irin waɗannan zattutuka na fitowa bakinsu ba. Kamar alal misali, yana shugaban ƙasa lokacin, kasan ne je ya yi wanga magana daga Tamale ne, in za ka tuna, Tamale ya tsaya ya yi wanga magana, ya ce kamar wai Bawumia za a yi sun shi ne a ajiye shi, kamar yadda Maestro ke faɗi, kamar wai yadda aka yi ma Aliyu Mahama. NPP muna da constitution, NPP muna da doka, ka gane ko, da kundin tsarin mulkinmu, siyasanmu, ka gane ko, kungiyanmu ba wo kaman ƙungiya ne na dufun kai ba, ba mu sa abin da muke ciki ba. Batun Aliyu Mahama da kake faɗi, akwai wasu yau da muke magana ga almost shekara 25 kenan, yaron da ke da shekara sha sha, na ce sha sha, kun fahimci ai, 18, 19 zuwa 20.
Teen, teen.
Ya sha sha har zuwa 25. Maganar da masu ke faɗin ga bai fahimci ba, bai san ya ake yi, bai san what happened ba. Amma da yake don ƙarya ake fama ana tusa ma mutane cikin zukatunansu, ga an dunkule magana an jefa shi haka nan kan kuma ƙarya ne. Wo Aliyu Mahama bai samu wannan opportunity ba. Aliyu Mahama, a gwada muna ina Aliyu Mahama ya zo neman wannan takara aka hana shi. Lokaci ne ya kai aka buɗe kowa ya ti. Ya zo ya contest, ya je ya pick nomination form shi, ya je ya fail, ya komo da shi, ko ba haka ba? Aka ba shi dama.
Ba wanda ya hana shi wannan dai gaskiya ne.
Da whole constituency ya te yawo, ya je ya yi campaign shi. Da ya je ya yi campaign shi, ba a vote mai ba. Wannan na gwada cewa kamar wai NPP ba su ba shi dama ba ne. Lokacin da Goosie Tanoh ya bar NDC, an kore shi ne. Takara ya zo nema ya bari. Konadu Agyeman Rawlings da kuka je sunya, kuka je kuka matse ta, kuka yi ma mijinta kuwa, awe.
Wai ma Wai ma sita?
Away. Eh?
Ba ma sita ba.
Ba matse ta ba. Lokacin da zai je zai yi magana
Ba wani evidence da ke gwada kamar an masita.
Su abin ga fonka, abin da ya bar suka ti fonka kenan, da suka fito waje, wai wajen vote na an ɗora mun CT camera kai wanda ya vote mata duka. Kuma lokacin nan ka duba, duk wani minista ko wani MP da ya vote mata duka sun je primary suka fit da su. Je ka tambaya da history of su Tenyo MTN, suna da wani MP da ake kiran shi MTN, ya fito karkarar pram pram bayan nan. Je ka tambaya da reason why da aka je primaries aka fit da su duka, because they support Konadu Agyeman Rawlings. Aka matse ta. Mu ba mu yi Aliyu Mahama haka nan ba. Ya kai lokaci muka ga kamar Bawumia ya yi aiki, aka bashi. Ina duba ba duk gana ba ina Bawumia ya taba tsayawa ya ce ma yan zango, "Ni naku ne, ku vote ku bani." Ƙarya maestro ke yi, ba wannan ƙarya ne. Mu supporters mun faɗi gidan ga na faɗi shi so nawa nawa, masu saulara kun tuna. Ha Amir ya ce min kamar, "He, maganan ga da kake yi bari." Na ce, "No Amir, don maganan da John Mahama ya faɗi mun yi, ya kamata mu taka rawan gani." Al-muslim ahul muslim, na faɗi shi gidan gaso nawa, amma ba ina Bawumia ya taba tsayawa ya ce ku vote ku bani don an ni dan zango ne, an cire an ba an cire dan zango na an kawo muku. Ba ina Bawumia ya taba tsayawa ya faɗi wannan. Shi dai ya gwada kamar NPP sun yarda da ni, sun san kamar na iya yin aikin suka bani, ku taimaka muna mu zo mu ɗaga rayuwar zango, mu ɗaga rayuwar mutanenmu. Wannan dai ban ce maka Bawumia bai ba, amma kamar yana maestro ke zamne nan ga yake ma mutane ƙarya. Bawumia ya tsaya ya ce, "Eh, an cire ni, ni dan zango ne, ni naku ne, ku doki votin ku ku bani." Ƙarya ne. Ba ina ya kawo muna wannan tape, ya kawo wannan video. Shi da ya gaddama ba ga video an buga mai ba. Na denka ƙarya ne. Ciro wannan video mu gani, ciro wannan video mu gani.
Ba gaskiya ba ne. Dan shi kaga in ya kai lokacin siyasa ba, NDC na da wani abin da suke yi ne kowane lokaci, abin da zai kawo haushi cikin mutane shi suke yi. Bryan Acheampong ya yi magana, amma da masu idonka ya yi ja kan Bawumia. Mai Bawumia ya yi? Topicin da ka bamu nan, sunan Bawumia ke kai. Ka ce wa ya yi wannan magana? Da ya zamna nan ga yake magana, kun ji masu saurara, kun ji ya kira sunan Bryan Acheampong ko guda?
Na kira mana, na kira ce.
Ba ka kira sunan shi ba, ba ka kira sunan Bryan Acheampong ko guda ba. Idon ka dai yayi ja kan Bawumia, Bawumia wo, Bawumia wo, Bawumia wo. Ya maka me? Ya maka me? Dan kun ga kaman Allah ya yarda shi dai komo ko yana zuwa. To dan shi wannan maganganun nan da ke tafiyan na bai dace ba cikin siyasa. In ma NDC, NPP, akwai no Fiifi Kwetey da ya ce kaman ba musulmin da dai taba zama president. Fiifi Kwetey ya yi wannan magana, masu hankalinka kwance. Amma da mu tsaya kan maganan kama in ma gaskiya ne, Bawumia ya ce kamar ni dan zango ku vote ku bani. Wannan da ya ce ni dan zango ku vote ku bani, wannan ya zama haramun maka. Amma wannan dan uwanka ɗan NDC ya ce ba musulmin da zai taba zama president ƙasar nan, wannan dai bai dame ka ba.
Yaushe Fiifi Kwetey gaya wannan?
O, akwai wayannan video kuna da shi cikin babban maganan ka yi magana.
Ka faɗi.
Ban ja baya ba, ban ja baya ba, ina tsaye kai, ni na faɗi ba.
Video na
Ban ja baya ba.
Ya ce ba
Cikin babban magana ka yi wannan magana ma, ka ƙara wannan magana dan shi video nan na
Kana quote is wrong.
Ya ce shi
Da kake magana ina zaune nan ga shiru wajen nan.
Chama dalla.
Yi shiru wajen nan.
Dalla, ban so
Kake magana ina zamne nan ga.
Jima na.
Yadda kake yi dukan ina zamne nan ga.
Fiifi Kwetey. Ni ban shaida video da ya ce musulmi bai zama president Ghana ba. Video da ni na gani ne wanda ya ce ya ƙarfafa maganan da John Mahama ya yi kamar ba yanda za a yi NPP su bar musulmi ya leading su. Wannan dai ni na gani.
Malam Fari.
Amma bai ce musulmi bai taba zama president Ghana ba.
Malam Fari.
Ni wannan ni ban ji ba. Na ji ku kuna gayawa.
Na maka alkawali, na maka alkawali, next week na kawo maka video. Allah fi da mu mantuwa.
Masu kallo, wai next kawo video.
Sai dai kila kai yadda hankalin ka ke maka da wani video na nan, ku aikin ku ne ka ce min editing ne.
Ni ba ni ba ga wannan video
Ka gane ko? Amma wannan video na kawo, kuma in kana so buɗe o a ga duk wanda ke da wannan video ya send ya baka tun ban tashi. Akwai video da Fiifi Kwetey ya ce ba musulmin da zai taba zama president Ghana ga. Ba mu gana.
No, don't worry. Kai dai continue the submission.
Ba mu gana ne.
Ni na check.
Dan shi wannan kai bai dame ka ba, kana zanne kana dariya. In ba mu kake magana ba ne kamar wannan abu.
Chawa, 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 bari ya yi
Wani kare ka ce ga
Ka respect masu jin mu.
Chama, bari ya yi magana.
Ku bar girman kan nan.
Voice ke kasa ya hankuri.
Ku bar girman kan nan. Ka duba abin da yake zamne yake yi. Don wata don wata 8 da aka baku, girman kai ya aure ku.
Chama,
Ku yi Ku yi maganiya su dariya, ku musu tsiya.
Bari bari. Wani kawo kanka ce doctor.
Ku musu dariya, ku musu tsiya. Akwai bidiyon da Fiifi Kwetey ya ce kama wai ba musulmi da zai taba zama zai yi shugaban kasan nan. Akwai.
Oh God, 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 Yeah.
Ka gane ko? Ba ni ke faɗi ba, Fiifi Kwetey ya faɗi. Wannan dai kai ya maka don baka kishin musuluncinka. In Bawumia ya ce kamar ni musulmi ne, ku vote ku bani, wannan ya zama abin al'ajabi, ya kawo kanshi a yanka na wanga daidai ne. Malam Fari, in all that na siyasa ake yi, ana neman kowa da kowa ya kawo jiki a zo a yi vote. Ka gane ko?
Yeah.
Dan shi akwai wasu maganganu na nan bai kamata yana fita bakin mutane ba, especially manyan mutane wanda ke inkarin yana son ya zama shugaban kasa. Ban cewa kaman don John Mahama ya yi, Bryan Acheampong ya yi, dan shi na tsaya ni ma in defend na Bryan Acheampong. No, yadda jiya John Mahama ya yi na condemn na, haka no yau kuma nake condemn na Bryan Acheampong. Bai dace ba, bai dace ba. Kuma ba wannan ba, ko mu da muke nan ga irin wannan siyasan nan ya kai lokacin da ya kamata mu bari wannan siyasa. Yau ya kawo NDC MPs su ba su iya su je gida yan abin ga kusasawa don yaudara, yaudara da suka yi ma mutanensu, yaudara da ƙaryan da suka yi ma mutanensu about tribal. NPP kaza ne, NDC kaza ne, Mamprusi ne wanga, Kusasi ne wanga. Yau gashi nan ga garin constituency an vote an baku, baku iya kute. Ka gane ko? Dan shi yau in wani na son ya yi wannan maganan nan, ya je ya tambayi wani sun manya abin ga kamar su Mama Yarga, irin wannan maganganun da suka yi nan yau ya ya kasance musu.
Yau ya kasance musu da kai da kake neman shugaban kasa da ka zo kana irin wayannan maganganu. Ya kai lokacin da ya kamata kama in za mu yi magana, mu yi la'akari maganan da za mu yi. Wanga magana zai kawo muna zaman lafiya ko dai tashi hankali? Duba mulkin John Dramani Mahama.
All right, so whether na zuwa sama.
Duba shekaran jiya.
So whether Bawumia promise to deliver Zongo vote, or he told the people of Zongo to vote for him because he's a Muslim or not a Muslim, whatever it is, this is the video. The video that a lot of people misinterpreted or otherwise to mean that Bawumia said, "Ku vote na don ni Musulmi ne." Let's watch the video.
Ɔmo ngye ndi sɛ NPP ɔmo de Dr. Bawumia bɛba, but ɔmo de ne ba deɛ a, ɔmo bɛto ama no, ɔmo bɛto ama no. Saa na ɔmo kae, ɔmo bɛto ama no ampa. Enti wohwɛ North na wohwɛ Zongo a, two strongholds yi, Dr. Bawumia bɛgyina a, ɛbɛtɔ fam. Ɛtɔ fam so a, NDC ntumi win election. Volta Region, mekɔ gyina Volta Region a, mɛgye more votes ama NPP wɔwɔ Volta Region. Mɛgye more votes ama Volta. Ɛnyɛ saa, ɛnyɛ saa. Mɛgye Volta so, mɛgye. Nti ɔmo strongholds no nyinaa.
So video kenan. There is nowhere in this video na zuwa. There is nowhere in this video da Bawumia ya ce mutanen Zango ku vote min don ni musulmai ne. Ya fara da cewa wai ba su yadda kaman in kuka bani dama na zama flag bearer ku, mutanen Zango sun vote min ba. Just as I said earlier, an bani daman, so yanzu mutanen Zango nan sun vote min. Bai ce mutanen Zango ku vote min don na zama musulmi ko kuwa na zama dan North ba. So the video is there clear. Kai da kanka kuma da kake kallo, kai ka ji video ka draw conclusions ka. The other video da dan buga naka kai kuma wannan chairman ne. Ni ba gadda ba, wannan chairman ne. Kai ma naka na Fifi Kwetey. Please, if the second video is ready, play it for me, I beg you.
Yeah, is that it?
Start taking.
All he needs to feel very sorry for Dr. What's his name? Mahamudu Bawumia. Is that it? All he needs to do is to take a good look at what happened to Alhaji Aliyu Mahama. Is Mahamudu Bawumia actually dreaming that in the unlikely event of NPP winning power, somehow, after Akufo-Addo had run his term, he, Mahamudu Bawumia, will be made the candidate of the NPP? Are you dreaming, Mahamudu Bawumia? Are you dreaming? You don't know the party in which you are? You don't understand that if you are not an Ashanti or an Akyem, you have no chance?
All right, so now so
Kaga ko?
So No, you have not been vindicated.
I'm vindicated. I'm vindicated.
You are not. You are not. You are not.
Turanci yayin.
You are not vindicated. Oh, Saman Kuri. Oh, but allow me, allow me, I beg you. Oh, please. You have not been vindicated. There is nothing here that vindicates you.
Okay. Can you give me an opportunity to say something?
Video nga na buga saboda Alhaji Saiwa ne. Da ya ce Fifi Kwetey ya kuta samu hankuri. Allow me to run my show, please. Bai withdraw ba, bai withdraw ba. Bai withdraw ba. Video na ce oh, ku ban yi magana. Yana ban program nan na kuwa kuwa. I beg you, please allow me. Let me do my ya hankuri don Allah. So Alhaji Sewa earlier said that Fifi Kwetey ya ce ba yanda za a yi musulmi Ya yi shugaban.
ya yi shugaban.
This even goes to your advantage, but you are talking, you are not allow me. Allow me, I beg you, allow me. So I told him ni ban ji wannan video ba, video da ni na sani ke ga da ya gaya ya ƙarfafa maganan da shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi da muka buga kowa ya ji. So Fifi Kwetey ke ga inda yake cewa kaman Dr. Mahamudu Bawumia shin bai san abin da ya samu Aliyu ma ba?
Aliyu Mahama.
Wannan kuma ni na ce in dai wannan da aka sai aka yi magana ka ce NPP ba su ba Northerners dama, karya kake yi, ba gaskiya ciki, domin Aliyu Mahama an ba shi dama ya saya takara ya zama mai rikon tutan NPP. Mutane ka a mai da abin kabilanci, magana na kenan.
Kuma
Na biyu, ya ci gaba ya ce in the unlikely event that Akufo-Addo ya kare komi shi, ana neman wani ya zo ya mai gurbin shi, ba yanda za a yi NPP su ba northerner dama. That one has also been defeated by the fact that NPP voted for Bawumia. Bawumia is a northerner, he is a Muslim, and he led the NPP. But in all, video nga ya nuna cewa nobody in the NDC said that Musulmi bai zama shugaban kasa, just as he was saying to you. So na doki video guda na kashe nawa?
Eh, ka kashe tsuntsu kaman uku, ko ɗauke shi a nan.
Na
Malam Fari, ai kaga cikin video zama na gwada cewa kamar yayi ƙarya.
Ni zan zo wa.
Ka gane?
No, ba batun karyan muke yi.
Eh, cikin video gama na gwada cewa kamar yayi ƙarya.
Let's concentrate. No, let's concentrate on the fact that Fifi Kwetey said no any, I mean, ba inda sai ya saya. So ce dai maybe akwai wannan video, ni ban sani ba.
Shi nake faɗi maka nan.
Because na yi search, a thorough search.
Wai ya kawo ne su.
Search da na yi, ni ban ga video. What I saw throughout search da na yi shine a fake social media flyer da aka dibiya hoton Fifi Kwetey kai, da ke nuna cewa kamar Fifi Kwetey ya yi magana kaza, aka rubuta, ba voice ciki, rubutu ne.
Wani magana.
I'll show it, I'll display it, don't worry, I'll display it. So continue as I display that particular MCR na nan yake, nan yake ko.
Dan shi Malam Fari, kaga kana taimakon mu kaman programun na masu saurara, masu kallo, wallahi ba su bata lokacinsu ba.
Na.
Wallahi ka yi taimako sosai. Ni haka nake so, ba irin kamar media house da zaka je ka yi magana shi ya ce maka ƙarya, ba evidence ba, kan kai kuma ka san maganan da kake faɗi gaskiya ne. Ba irin media house da zaka zo ka zamna kana ƙarya yadda kake so, ka tashi ka tafi yanka ba ne.
No.
Even shi nake gwada muku cewa kama bambancin kabila bai da kyau, especially cikin siyasa.
Na.
Gwada abin da za ka iya ka yi, abin da na zo ni zan iya in yi, she ka gwada.
Na.
Amma ka ɗauko batun ɗan uwanka zagi, ya kai lokacin da ya kamata, because ta 92 zuwa yau gafa, in budurwa ne yau ta yi aure fa, har tana riƙe da ɗa, ko ba haka ba? In samari ne yau
Ta kusan menopause.
To, in samari ne yau ya kai yana mallakan mata, ba mace ɗaya ba, mu awo mallakan mata, ka gane ko?
Na.
Amma kai dai ka lura da yan uwaye mu NDC, kowane time in suka zo suka zamna suka samu opportunity, kamar maganan da zai tuka zuciyar mutane suke yi.
Ku duka ne.
Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza.
Ba ku duka ke yin haka.
Yadda ka buga na John Mahama nan, gwada min na NPP da ya tsaya ya yi irin wayannan maganganu.
Ga Bryan Ba ga Bryan
Shekaran jiyan ga wannan Bryan Acheampong da ya ga John Mahama president ne, Da ya ga John Mahama president ne, ya yi irin wannan magana, she ga kamar a irin wayannan maganganu ma ashe manya na iya su yi, shi kuma ya je ya yi.
Kennedy Agyapong.
Ka gane ko? A shugaban kasa ka yi irin wanga magana, me kake son yaran baya su yi?
So what has
Amma abin da ke akwai ne, Bryan Acheampong ya fi ƙarfin wannan.
What has this got to do with John Mahama?
John Mahama ya abin ga Bryan Acheampong ya fi ƙarfin wannan. Yau siyasan da muke yin na politics of hatred, ya kamata mu duba mu bari. Ana sa hushi zuciyar mutane. In kana son ka ga amfanin shi, je ka tambayi MPs da suka fito karkaran Bawku na, ke ka tambaye su yau abin da suke ciki. Sun ci MP.
Tribal
Yes, abin da ya haifar musu bai da kyau.
Nan dai bai da kyau.
Bai da kyau. Yau ka duba fa, saboda politics da yawanci yawancin
So the flyer, whether it is a flyer or what, I've sent it to you. Kindly download and display for me. I beg you.
Yau ka duba kasan nan, one two kaji garin ga suna faɗa, one two kaji garin ga ana faɗa, one two kaji garin ga ana faɗa. She kuma mu zo mu zamna da mu ɗauki siyasa kuma mu sa kabilanci ciki. Ka sa abin da zai iya haifar muna. Jiya jiyan ga duba Sola.
So masu kallo, let me pick some calls. 0553 6830, if it is possible. Is it possible for us to pick the calls? If it is not, then we are Getting ready to, so it is not possible. Sorry, muna da issues kadan with the phone line. I promise you by tomorrow mun solve, mun resolve wannan issues duka. So ku kuma ku ya kuna shigowa ciki. Is this thing ready? Is it ready? Okay, so let's display it. Let's display it. All right. So no, not this one.
The flyer.
Okay, so this is the flyer. I have said it before, And I'm saying it now.
and I'm saying it now.
A Muslim cannot be president. Fifi Kwetey, General Secretary. So we Ghana me Ghana menene business. I've never seen this thing before. This news outlet before.
Omar Faru yaushe ya zama general secretary?
And if you look at it closely, you will see Bawumia and someone. There's Bawumia. So wanga clearly when they post wanga mutumin Mutumin NPP ne ya post.
I think Bawumia and Napo. Na NPP. Don kaman Bawumia da Napo ke gefe.
So ba mu ya mu verify. Inda ce okay, maybe Daily Graphic, Daily Guide,
Ghanaian Times, Daily Post.
Ghanaian Times, But this one we can't verify. I don't know any news outlet that ake kiran su GC. I don't know.
Amma it will help us kamar inda Alhaji Sawai kawo video na.
So I'll say that I'll say that I cannot verify this.
Ya kawo video na. Next week.
So because ban yan verify, shi yasa ban yan ce kaman Fifi Kwetey ya yi wanga magana.
Ya faɗi Kuma amma sai ya kawo video na, ya kawo video na, shi zai help mu.
Ban yan verify.
Ya kawo video na next week. Wai yana da video nan da ya faɗi na.
Yeah, ai wannan ya tun gaya. Mun bar masu kallo sun Yeah, so so
Yeah, next Isa sun ji ko. Okay, that's okay.
Ai ka san dai ni da na zamna ban yi ƙarya ba. Kai ka zamna ka zama mutane ƙarya, aka bubbuga bidiyo. Ka gane ko ana faɗi hankalinka ya tashi kana ta kana sai jayayya da malam.
One minute. One
Malam Fari.
Dan shi abin da ke akwai ne.
Malam Fari. Okay.
Yanzu hakan ga mu gode ma masu sauraron mu. Muna gode muku sosai da lokutukan ku da kuka bata kuka zamna kuka ji mu.
Oh, yes, guy.
Allah saka da alheri. Hawa yau ni dai ina kan bakana, masu shago sana'a, ku dinga ƙoƙari kuna kawo tallace-tallacen ku gidan nan.
Na masu kallo, na read messages ku.
Don Baina TV, abin ga Zongo Al Jazeera Zango Al Jazeera ke
Ke dare da safin mutum.
Kumi
suka kawo tallace-tallacen ku zai taimaka muku.
No. Seriously.
Dan shi ku dinga ƙoƙari kuna kawo tallace-tallacen ku, in ya so kasuwancin ku yayi mi ya gudana, ku samu tumbin arziki, kasuwancin ku ya zamna, ku samu kuɗi mai yawa. In ka sai da kayanka ka ji daɗi, ka kawo tallanka Baina TV. In ka zo ka ga su Malam Fari, sun san yadda za su taimaka maka.
Alright, mun gode.
Bayan wannan, ina gaida dukkan ɗan NPP. In Allah ya yarda, Alamis kuma, Alamis, Bawumia ya je da form sun shi. Ban sani ba ko kana support Kennedy ne, dan da ka zamna ba na Kennedy kawai kake ta faɗi. Dan shi faɗi maka na Bawumia.
Na Bawumia mu ba mu ji ba. Na Bawumia ba mu ji ba.
Dan shi na faɗi na Bawumia.
Ni na Kennedy na ji.
Bawumia kuma ya je da nashi. A kamar na ga wani graphic nan gama na Bawumia na kai.
Ah, ba na Bawumia.
Ba na Bawumia ko.
Ina Wanki.
Na ga wani graphic nan ga.
Ni ban ga na Bawumia ba.
Oh, ka gane ko? Tun da graphic na nan ga, bari in duba graphic nan don because yana idon ka yayi ja kan Kennedy na Bawumia kuma na nan graphic na graphic na yake.
Ni na Bawumia ba. Okay, masu kallo, wai Bawumia kuma ya je da nashi.
Ka gane ko? Dan shi Bawumia kuma ya je da nashi ranar Alhamis.
Ranar Alhamis.
Okay,
Shigo, shigo, one minute.
Oh, ba ya ce in cire mai ba. Bari in cire mai.
No, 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 kai dai ba ba shi ba shi shigo, shigo.
Kai dai duba in cire mai ba.
Ka duba
Bari duba in cire mai.
Kyale Alhaji Sawai.
Ba ya ce in cire mai ba.
Bari ya shigo, ya shigo.
Malam Fari, abin da ke cikin ƙarshen magana na ne.
In ci mai lokaci duka ya gani.
So abin da yake cikin ne, yau mu yi program kuma an nuna maganganun da muka yi da dama, kuma na bar ko ya san cewa kamar maganganun da aka faɗi dukan na based on something.
Kuka yi duka
You cannot stand on something and say you fall down. You cannot stand on something and you say that this will not happen. Kaga politically na, in za ka yi mana ka duba abin da ya faru ni historically na ina base kuma from 92.
Chama, one minute.
So finally na
Amma maganar da ka faɗi duka ƙarya na cikin.
Mun gode.
Shi yasa aka buga ma video ka ganin nan.
Oh, ina zuwa, ina zuwa. Mun gode ma Allah kamar Mun gode ma Allah kamar videos da aka buga na, I was vindicated.
Kuma ka kuma tsaya kan wannan.
Kuma Allah ya da next week ko wai ku karkare je ko ina, Allah sawa zai kawo mana video da Fifi Kwetey ya faɗi. Don Allah masu sauraron mu, next week ko wai ya zo na kare je ko ina.
Why do you keep hammering on that?
No.
Mischief. Mischief.
Ba ya ji kunya ba. Ya ji kunya, yana so.
Jagos, abubuwan ji Jagos.
Don ya ji kunya.
Kuji, kuji, kuji. Jagos from Nsawam.
Ken 2028. It actually has nothing to do with you. I just wanted you to keep quiet.
Oh, okay.
Ken Darling Boy Bakope, where we are looking forward for the crashed helicopter investigation board to speed up with their work so that Ghanaians will know what actually happened before the helicopter crash. And again, why is Bawumia now crying about tribal politics from the camp of Bryan Acheampong? This time around, we the loyal fans of Ken Agyapong are watching. Pam. Mystic Wonder Avoko inside Nsawam Adoagyiri, where it's easy for a camel to pass through a hole of a needle than a non-Akan to become a president on the ticket of the NPP. So Dr. Bawumia should advise himself. Level-headed people must refrain themselves from religious and tribal bigotry. My regards to Chairman Dr. Kevo. Jalaluddin, tell Alhaji, I think I've read this one. Tell Alhaji we don't believe in their police and we will protect ourselves. Where was the police when the NDC was attacking our people in Ablekuma North? Sufaya Kasim Larry, we please ask the NPP man what he did to Hawa Koomson when she killed innocent souls in Kasoa. You don't have You don't have any evidence, Sophia, that Hawa Koomson killed any person in Kasoa.
Take her to court, man.
Those are political allegations. And if you have any evidence to that effect, your party is in power.
Take her to court.
You can prosecute her and a ja kunninta. We let's not be blinded by politics. Sophia, you to open your eyes. We Sophia again, we please, who did the NPP arrest after the Ayawaso West Wuogon by elections? That's why we voted and changed government. And your party is promising us resetting. So we don't expect your party to be repeating the same things that you criticized when you were in opposition and you promised us you were going to give us better Ghana. So exactly so. Tace, please, NPP should allow us enjoy the peace we are enjoying currently under the NDC leadership. Salamu alaikum, Malam Fari. Wallahi, Dr. Bawumia is a very good man. You will never see or hear Dr. Bawumia condemn his own party people. But I don't know why they are doing this to him. They are doing this to him because he is a northerner. And there are people in the party
Malam Fari, bari mu gaida Olabo.
who don't like who don't like
Chairman
Oh, allow him, allow him.
There are people in the party who think that if you are not a northerner, if you are not an Akan, you cannot lead the NPP. That one is a fact. There are people in the party. I'm not saying kowa cikin party. Even the results of the elections in 2028 justify that fact. But the NPP as a political party is blinded by arrogance and mini mini. The very fact about the NPP, the gap between the NPP and the NDC, the 1.7 million, is that some Akans in the NPP decided not to vote simply because the flag bearer is not an Akan. Some Christians in the NPP decided not to vote simply because the flag bearer is not a Christian. A clear example is Owusu Bempah, eh? Pastor Owusu Bempah, who prophesied that should Ghanaians vote again for John Dramani Mahama, Ghana ta shiga cikin matsala da ba ta taba shiga ciki ba. But the same person defected and followed Mahama. And in his church, there are instances where in his sermons, ya ce bai kamaci a bar Ghana musulmi ya lead Ghana ba. So these are the various reasons da suka hadu. But yau nan an yanka na Kusasi da Mamprusi nan kawai, wai shine reason da ya bar Bawumia ya lose election. Forgetting that over 2.7 million people, NPP supporters according to them, da ba su vote nan ba. Kusasawan nan, they are just mutane kadan.
Kuma dama ba su vote muna.
Mutane kadan da according to him dama ba su vote ma NPP. So the fact still remains, come on, there are some elements in the NPP who still think that the NPP party is an Akan party.
You have to be an Akan to lead the party. Assalamu alaikum.
Chairman Olabode, muna gaisuwa.
Chairman Olabode ji Alhaji Sewa wai na gaishe ka.
This time duka kaga.
See, I said it. Let me reiterate this thing, and maybe it will go for you.
Text message.
It will go for you. You see, the reason why I'm saying what I'm wani ya zama na gida ya ce wanga ma kwanci yana zamne kan TV yana magana faɗi wofin shi ba da gaskiyan da ke ciki kenan. Imagine inda John Dramani Mahama fite John Mahama wurin, ka fite party na wurin, ka fite NDC na wurin, aje NPP da Bawumia, she yana kan shi da shugaban kasa na kai, shi ya mutu, shi aka replace shi, aka ce bara mara mai baya, shi mutanen Ghana suka doki sympathy, suka vote mai, ya zama president 2012. 2016 shi je election shi da kanshi, first time shi lose with almost 1 million vote. Imagine inda Bawumia ne.
An ce dan ya zama
What will the NPP say? Sun ce don ya zama dan North, don ya zama Musulmi shi sa. But you see the NDC, even though Mahama lost by 1 million vote, they still took Mahama to the 2016 election, sorry, to the 2020 election. He lost again. I didn't hear anybody in the NDC saying that because he's a northerner, because Mahama too was at that time the first northern candidate.
Malam Farid, you don't have the men.
They contest by NDC.
You don't have the men, that's why.
But I never heard the NDC say that Mahama is a northerner. Please stop playing the jingle. I'm saying something. Mahama, I never heard the NDC say that.
They don't have the
But today, the same scenario, the same scenario. Bawumia contest for very first time. Ya lose by 1.7 million vote. Now they are saying because he's a northerner, because he's a Mamprusi, Kusasi da Mamprusi na fada shi sa. Then the one who is making, when they make one statement now, she manta kaman ba Ashanti Region has always delivered 70% plus for the NPP, but in the just ended elections, the NPP got only 63% or so. The person machine ya manta. So that buttress the point that all the Akan regions, NPP vote to NPP ya drop significantly. Greater Accra vote to NPP ya drop significantly, and we all know vote Greater Accra, the dominant tribes here. Huh? And then you say it is because of Kusasi and Mamprusi, if not because of rainy that can rain and northerners. And I'm saying that NPP, your support base is shrinking. Is shrinking. You are losing all the other tribes because of some of these reckless comments that comes from you. It took one person to say Voltarians are inward-looking people. And that's why the Voltarians don't like the NPP up to date. It took one action from your ancestors or whatever, for Zongo people to despise the NPP and they don't vote for the NPP. Now, it will take another one reckless comment to drive everybody away. And then it will be left with you people. Even their Akan foɔ no koraa, they say dodoɔ no akɔ. Montena hɔ na mununu mo ho na mo nsere. Seesei aka two regions pɛ. Assalamu alaikum.
They don't have the men.